Mu bi da duniya a hankali, banda tambayar izgili, duk yawan rabo in ba kai kar ka ɗau salon jahili. In rabo ya tsago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, Rabbi ne ya ce sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, Rabbi ne ya ce babu kai, idan babu kai kawai babu duk duniya ba mai sa da kai.
Abba Kabir Yusuf Kano, muna roƙon Allah, Allah ya tsaya ma, Allah ya riƙa ma, Allah ya baka ikon sauke nauyin da aka ɗora maka. Lalle lamarin Abba ya ƙara jaddadawa mutane mu dogara ga Allah shine jarinmu. Sun taso suna ganin suna da ƙarfi, ka nuna musu baka da ƙarfi, amma Allah ne ƙarfinka. Sun taso suna ganin baka da mulki, suna da mulki, ka nuna musu mulki yana hannun Allah ne, kuma Allah ya zamo gatanka. Sun nuna wa duniya cewa su suke da ƙasa, su suke da mulki, duk wani makirci za su iya shiryawa, amma Allah ya kuɓutar da kai daga sharrinsu, ya tabbatar da gaskiyar mai gaskiya. An so a tsiyata ka, a cima mutunci, a tozarta ka a tribunal, Allah ya kuɓutar da kai. An zo an so a cima mutunci a appeal, Allah ya kuɓutar da kai. Yau Allah ya tabbatar da gaskiyar mai gaskiya. Wallahi mai riko da gaskiya, ba taɓa cewa mutum gaskiyanka ta ƙare ba, sai da ce mutum ƙaryarsa ya ƙare. Abban Kanawa, muna roƙon Allah, Allah ya riko da hannunka. Wannan tawakkali naka Allah ya tabbatar maka da shi. Wannan kyakkyawan niyya naka ga mutanen Kano, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.